Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana rana mafi muni a gare shi tun lokacin da ya hau kan karagar sarki a matsayinsa na sarkin Kano. A gefe guda kuma, idan ba ku manta ba, a satin nan da ya gabata ne aka kama sarkin waƙar sarkin Kano Naziru M. Ahmad, inda yake fuskantar shari'a a gaban kotu. Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara nuna jajircewa a yaƙi da take yi da yunwa a faɗin ƙasar nan. Ya yi kuma bayanin wani yanayi da ya taɓa riskar kansa, inda ya bayyana hakan a matsayin rana mafi muni a gare shi a matsayin sarkin Kano. Akan yunwa, ya ce gwamnati tana iya magance lamarin ta hanyar kafa hukuma mai zaman kanta, sannan kuma a dinga tura mata isasshen kuɗi. Basaraken ya faɗi haka ne a Abuja a ranar Laraba 11 ga watan Satumba a taron ƙara wa juna sani wanda ƙungiyar Nutrition Society of Nigeria ta shirya. Sunusi, wanda har ila yau shine shugaban majalisar amintattu ta NSN, ya ce abin bacin rai ne ganin yunwa na kashe yara da mata da yawa a ƙasar nan. Ya ce ya kamata gwamnati ta nuna kulawa ba kama hannun yaro a yakinta da yunwa. Ya yi ƙorafin cewa jihar shi ta Kano ta kasance kan gaba a masu fama da yunwa a ƙasar da kaso 58 na masu fama da yunwa. Da yake bayanin ranar baƙin ciki a gare shi a matsayin sarki, Sunusi ya ce bai kai shekara guda bayan ya hau mulki ba, ya ce wata mata ta zo neman tallafin kuɗi domin ta siya wa yaronta magani, amma ba ta kai gare shi ba, yaron ya mutu a hannunta. A wannan rana ina zaune a kan kujerar sarauta, sai na ji ihu daga baya, sannan na ce su je su duba. Da suka dawo sai aka faɗa min cewa wata mata ce ke jira domin neman taimako daga wajen sarki don siya wa ɗanta magani, sannan yayin da take jira yaron ya mutu a hannunta. Nawa take nema? Ƙasa da naira 3,000. Idan da kun san abin da yake nufi, rayuwa akan ƙasa da dala guda a kullum, haka yake ga macen da ke kallon ɗanta na mutuwa a gaban idanta saboda ba za ta iya siyan maganin 3,000 ba. Wannan shine ƙasar da muke rayuwa a ciki, in ji shi.
Kwace goruba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata. Allah sarki.